Suka ɓoye ayoyin Allah, wannan wanda suka karɓi imani kuma suka canza, azabar su iri ɗaya ne. To kowanne illal ladina tabu ya biyo bayan ayar. To a nan an samu sauƙi, wato Allah ya buɗe ƙofar rahamarsa. Illal ladina tabu, sai wanda suka tuba, min ba'di zalika, bayan sun ka da kafirai ne suka musulunci, suka koma kafirci, suka ƙara dawowa musulunci. An gane ko? Min ba'di zalika wa aslahu, suka kyauta a wato ayyukansu, suka karɓi imani. Kaga wannan wanda ya bar musulunci yana kafirci ya yi musulunci, ya zo ya koma kafirci ya dawo musulunci, ai za ka gani musulunci a wurinsa in ba wani tarabta daga Allah ba. Don abin da ya sa ya sake dawowa, shi Allah ya nuna masa abin da ya nuna masa. An gane ko? Shi ya sa ya sake dawowa. Ba irin wannan innal ladina amanu, allazina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zadu kufran ba. Yawwa, an gane ko? Allah ya ce to wannan Allah zai karɓi tubansu. Wato bi wannan za ayar da ke tafi ta sauka ne fil yahudu ko na muje.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Na'am. Innal ladina kafaru ba'da imanihim summa zadu kufran lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dallun. Innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban wa law iftadi bih. Ulaika lahum adhabun alim wa ma lahum min nasirin. An yi maganan wanda ya koma kafirci bayan ya musulunci ya sake dawowa musulunci, Allah ya alƙawari tun da ya tuba za a karɓi tubansa. To wa'inda innal ladzina kafaru, wa'inda su suka kafirce ma Allah, amma kafircewa suka kafirce ma Annabi Isa, ba su yadda wai shi wato manzon Allah ba ne, Allah ne ya aiko shi. Da kuma kafin Annabi Isa, bayan Annabi Isa ya zo, sun ba da gaskiya da shi, ba da imani, sun ba da gaskiya da Musa. To ai Musa na gaban Isa. To da Isa ya zo kuma su bazdaru kufar. Da Isa sun kafirce ma Isa bayan sun ba da gaskiya da Musa. Da suka kafirce ma Musa kuma manzo Allah zai shi ma suka kafirce musu. Lan tuqbala tawbatuhum. Allah ya ce wa'annan iza gargaru, in suka ga aka buɗe musu ƙofar mutuwa, don ɗan adam wanda zai mutu yanzu yake, in Allah ya kawo ajalinsa, a lokacin da zai cika shi zai riƙa ganin abin da ba wanda zai gani shi. Babu mafiya yawa, mu duba da kyau, komin inda ciwon mutum ya kai, mafiya yawa daidai na hasar da Allah ya ɗauki rayuwarsa, daidai lokacin sai ya buɗe idonsa. Mafiya yawa, ba duka ba, mafiya yawa daidai lokacin da za a cire ran na ƙarshe, ba gargara ba, gargara wato shirye-shiryen mutuwa ne. Ainihin mutuwar ta zo, ko yaya sai ya buɗe idonsa. Wani ba dole ba, wannan kuma ba wai wani damuwa ba ne, za ka ga yana fushi, yana murmushi. Ya buɗe ido sai ga kamar ya buɗe ido ya kalle ku wanda ke masa jinya, sai ya sake rufe ido. Ko kuma zai buɗe ido a ƙarshe. Mafiya yawa masu mutuwa ɗan adam suna mutuwa idonsu a buɗe ne. Shi yasa aka ce da in waɗanda ke wurin da sun cika a rufe musu idonsu. To ba wani abu ba ne wannan buɗe idon, lokacin da mala'ika ya zara ran shi ya bi ran nashi da kallo sama ne. Yana ganin mala'ika na tafiya da ruhi yana kallo haka. Shi yasa a ƙarshe sai ga kawai mutum ya ƙare, shi ke ya cika ke. An gama zarewa, mala'ikan kuma ya ɓace. Mafiya yawa. To duk lokacin da mutum ya kai wannan gargara, to ko ya yi wani abu mai kyau ya tuba, Allah bai karɓi tubansa. Mara kyau kai, in ya tuba Allah ba zai karɓi tubansa ba. Shi yasa ai Allah ya ce, innal ladzina kafaru, waɗanda suka kafirta da Isa, ba'da imanihim bi Musa, bayan sun ba da gaskiya da Annabi Musa, summa zdadu, kuma suka ƙara kafircewa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da Annabi Muhammadu.
Sun shiga halin yanayin mutuwa, ba za a karɓi tubansu. Kowane mutum in ya kai wannan tuban ya zuba.